شهداء ولا تخالف بنا عن طريق الهدى رب العالمين يا الله. الفاتحة كما إياك نستعين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو حليم جواد كريم تحب العفو فاعف عنا. صل على الحبيب.
الحمد لله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau Lahadi 22 ga watan 7 1439 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 2018 haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bisa wannan munasaba na zaman karatun Alƙur'ani tajwid tafsir Masjid Imam Nafi Madani ke unguwar Mai Addu'a da Local Government Kano, da fatan Allah ya karɓa mana.
Amin.
Ana nan cikin Suratul Ma'ida inda za a tashi aya ta 98. Allah ya karɓa mana. Amin ya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه. أحل لكم صيد البحر وطعامه. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. متاعا لكم وللسيارة. متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah ya ji kanmu.
Amin.
Alhamdulillah. Hukunci nan ya tsaya da Allah ya mana muwafaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Sai al-Imam Hafs an Asim al-Kufi. Amin ya Allah. Allah ya dace da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Amin ya Allah. Allah ya mana muwafaka. Allah ya amsa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu alal mab'us rahmatan lil alamin sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi man sanna bi sunnati ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من لساني.
الحمد لله.
قال تعالى: أحل لكم صيد البحر وطعامه. A wajen al'imam Nafi'u akwai waƙafi, haka ne ko? Wa ta'amu, kamar yadda ya faɗa al'imam Hafs ko babu waƙafi saboda fawasil ɗin aya. Mata lakum wa lisayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. Nan sun haɗu ko? Shi duk da waƙafi ko? Wattaqullaha allazi ilaihi tuhsharun. To wannan
Hukuncin da ya gabata jiya shine hukuncin abin da ya shafi zuwa a nemo wani abin nema halin tafiya a daji, ma'ana dabba ce, tsuntsu ne, wani abu da ya kama da haka don a farauce shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce to akwai wani abu da Allah zai gwada ku a kansa. Idan kun yi niyyar za ku taho ɗaki na mai alfarma, kamar yadda ayar da za a tashi a kanta za ta nuna maka meye wannan ɗakin, ya muhimmancinsa yake. To ga wasu ladubba nan da nake neman ku da su. Ina daga ciki da aka ce la taqtulu saida wa antum hurum. Baya za a duba, an gan shi ko? Wannan hani ne, kadda mutum ya yadda a halin tafiyarsa ya ce zai kai ga kashe abin farauta. In ka gan shi ya wuce, ka wuce. Amma sai dai akwai waɗanda an togace a kansu cewa su waɗannan idan sun ka gansu to a halin a haƙƙinsu ba ka bar su ba, ba ka bar su ba. An gane? Shine idan an zo an tadda su to a haƙƙinsu ka tasan musu ko kuma ka gama da su iya ikonka. Wannan ba a manta ba, kamar a hadisi a Muwaɗɗa mun biya ta imami, ko wani zai iya tuna mun da wanne da wanne, ko a masu karatu ko kuma wanda ya kiyaye. Saboda yawwa, shi yasa ma na tsaya da karatun ya zama ɗan kaɗan. Maciji, shi maciji sai suka ce bil ittifaq, ijma'an, ba wani malami da ya saɓani. Kana cikin tafiya ka gan shi ma kishi, ma'ana in dai ba hanya ce ta bi da shi ya bi da kai ba, wannan ya yi kyau. Don shi maciji ma daban aka fidda shi, an gane? Sai wanne kuma? A ai su ba me za su yi ma? Sai kunama, alhamdulillah. Kunama tana ciki. Shi yasa dama dan a tattaɓa shi yasa na tsaya haka. Saboda an faɗa an wuce bai zauna a ƙwaƙwalwa ba, ai hukunci za a je hajji za a tadda shi ko? Yawwa. An samu biyu ko? Sai a tuno. Aka. Yawwa, kaji malam ya ce akwai ɓera, gaskiya ne. Akwai shi. Akwai ɓera. Ko wani ɗinka ka gani kuwa? Shi wanda ya fi lalata ma, ko ba haka ba? Ya shiga duk inda baka zato, ije imi, yi illa ko? Kenan akwai shi.
Sai baƙin kare.
Na?
Sai baƙin kare.
Ban ji ba.
Baƙin kare.
A'a, ba ka ga shi ba. Shi ma akwai shi, gaskiya ne. Kalwala kura, akwai mahaukacin kare, gaskiya ne. Akwai mahaukacin kare, gaskiya ne. Ni duka su a gabana. Ya yi kyau, amma na ji daɗi da ya zama kowa ya kama baki, ko ba haka ba? Mun biya abin waɗa kuwa. Da an zan ɗauko waɗanda ce to mu exercise ma, ma'ana tamrinat, mu gwada kwakwale mu ji ko. Na. Sai me kuma? Da kyau, wai faɗa? Da kyau, hankaka. Da kyau, akwai hankaka. Shi ma an gan shi, ban da shi, an togace shi, an gane? Can da aka suma sai ce, to akwai ɗaya, a tuno, a tuno na gani. Eh? Ban ji ba. Ai, wanda yake neman ilimi, ai baya faɗuwa gaba. Ka faɗa sosai kawai. Shaho, wasu kuma su ce shawa. Yayi. Ka gani abin da aka ce a ciki. Na'am, abin da aka ce a ciki shine wal ijma ala qatlil hayya. Wal ijma, gamuwan malamai, ala qatlil hayya, bisa kashe mucijiya. An gane, in an ganta ita ba an ce ka a taɓa abin da aka gan shi na dabba ko na tsuntsu ba, to an togace waɗannan. Ai kaga ko idan mun wuce cewa ka a kashe wani ta da mucijiya sai masa ba daɗi. Ai kaga abin bai ba ko? Saboda haka an haɗa akan wannan. Abin da aka ce akwai abubuwa guda biyar wanda su wa'annan fawasik ne, Ma'ana suna da shu'umanci. An gane fawasik. Wastasna shari' khamsu fawasik. Ma'ana a shari'u mai shari'a ya togace abubuwa guda biyar wanda suke da shu'umanci. Ya qatulahunna al-muhrim, mai harama da haji ya iya kashe su. Na ɗaya algwarabu, hankaka. An faɗe shi ko? Na biyu alhada'atu ko huda'a, shine shara ko shaho, ya shiga. Na uku al'aqrabu, kunama ta shiga kamar yadda aka. Na huɗu alfa'aratu, bera ya shiga. Sai na biyar walkalbul aqur, mahaukacin kare, Allah ya kiyaye mu, shi ma ya shiga. Inda suka ce wal ijma' ala qatl al hayya, in ko macijiya ce wannan an haɗu gaba ɗaya akan cewa a kashe ta. Sai dai wala yajuzu qatlu, a ce za a kisan wani abu kamar haka, kal ba'ud, kamar me? Ma huwa al ba'ud? Me ba'ud? Me aka ce can? Ina aya ma mai tace ma ba'udatan ko? Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Kuda kuma ai kuda ba sunan su, sai dai sauran ba'uda. An gane sauran. To aka ce kal ba'ud, kaman sauran bima la ma yashtaddu darar, wanda cutarsa ba za ta cutar da yawa ba, amma kuma tana da cuta da yawa. Yanzu kaga yana da cuta mai yawa, amma haka nahib kama ba shi da wata cutarwa, amma ya lasa maka wannan suka soka wannan bakin mai tsini, ya ɗauko poison ɗin jikinsa, dafinsa, kamar da ake cewa macen ci ne wannan abu, ta zuƙa ma a jini, ai kaga zai cutar da kai. In ma ta wani ya sake zuwa ya zuƙa ma ya cije ka, wani ya sake zuƙa ma ya cije ka, to gobe ba za a ganka nan ba. Sai ka je yana ta hamma, yana cewa nan ya bushe, ya ce duk gaɓoɓin ciwo suke. In an ba shi abinci sai amai. In ya ci gaba kuma sai ka ji ya ce kansa ya damƙe ƙau, ina ciwo. In ya ci gaba ya ce ciki. In ya ci gaba duk fa ba a kai ga magani ba, ya soye hanjin ciki, ya soye ƙwaƙwalwarsa. In ya ci gaba ya kisa. Allah ya kiyaye. Da in kun shiga Google haka intanet za ku ga sun ce a shekara ɗaya mutum miliyan 5 suna kamuwa da ita. Kusan miliyan 1 suna mutuwa. Allah ya kiyaye mu. An ce hanyoyin maganta shi ko kau da shi shine kau da kwatami. Kwatami dai wacce wanda za ka dan mun yi ƙiuya wajen kwashe ta ko. Yau ga matasa da an ɗau aiki ana ta aikin kwatami, Allah saka da alkhairi. Wanda sai ka ga yawancin ɗabi'a mu an yi tasahuli akan wannan. To daga nan yake ƙyanƙyasa. Gidan da suke kamar da ƙazanta ya ƙyanƙyasa. In an kwanta bacci ya hau kai ya cizo. To wannan dai an ce akhaf, amma dai laysa bi akhaf wani lokaci. To shi wanda ya harama da haji ba zai ce zai make ba. An gane ko? Ko kuma ya nuni ya ce ga wani sauro nan kashe mun shi. An gane? Wanda sai dai sai kai mai, sai ka kaɗa shi wani wajen ko ba haka ba. Ba cuta ba, mene ne? Ba cutarwa. In kuma kai nuni aka ce faqad asa'a, amma wala kaffarata alaihi, babu kafara a kanka. Haka nan idan an je an kawo maka naman farauta shi ma ba za ka ci ba. Duk wannan matakai ne waɗanda ake so mutum ya kai ga kiyaye su. Idan ya kiyaye su, to insha Allah zai je ibada hajjinsa saliman ganiman. Akwai wanda yake ga kashewa, da abin da aka ce kai ya kashe sai ya kashe, kamar da aka ba da misali ka Abil Yusra, wani ne daga cikin wanda suka gabata. Da ana himara wahashi, sai je soki jakin dawa, fa qatalahu, ya kashe shi. To ya za a yi? Shi ne aka ce fa jaza'u mislu ma qatala minan na'am. Idan jimina ce, ai an san jimina ko? Ga ta nan zalbebiya haka take ai ko? Ai kaga tai kwatankwacin da me? Raƙumi. Sai a ba da shi. Haka za a yi. Na minan na'am. Idan kuma ɓauna ce ta kwatankwaci da me za a ba da? Sa za a ba da. Idan kuma kamar barewa ce ta kwatankwaci da me? Akuya. To kaga da an zo an tantance abin da ya kamata kowa Ya kawo. Amma dai ta fuskar dalili sai suka ce wa qad hakama Ibn Abbas wa Umar fi Nu'ama, sai na dan Abbas da sai na Ibn Umar sun yi hukunci akan ita wannan jimla din bi badana, a ba da kiba kiba gaban mai raƙuma ko sanuwa. Wa Ibn Abbas wa Abu Ubaida, wayannan su biyu su kuma sai suka yi hukunci da me fi baqaratul wahash, wato saniyar daji, wa himarihi da jakin daji, bi baqara sai a ba da shanu, a ba da sanuwa. Ibn Umar can Umar ne wannan, kuma Ibn Umar ɗansa, Ibn Auf da Abdurrahman da Auf su kuma fi zabi bi shatin, idan aka mako barewa sai a ba da akuya. Haka kuma ake yi a kowanne a kiyasta, kamar yadda ya zo wajen a'imma su kuma Imam Maliku, Abu Hanifata, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, kowanne kuma ya danganta da ijtihadin da aka samu kai a ciki. Hadaya da za a kawo shine a miƙa ta Ka'aba, kamar yadda nace yanzu ma suna ta zamanantar da abubuwan, tunda yanzu hukuma ta shiga, ba ka je kai ta zub da jini ko ina ba, za a nuna maka da inda za a kai ka yi ko kuma ka biya a yi ma, duk ya halatta. Idan an je an yi nan, to an yi abin da yake ibada, kuma ana kyakkyawan zaton bawa ya yi kafara abin da yake ya aikata. To wanda kuma ba a kai ga wannan ba, shine aka ce ce da miskinai, shi ma ya danganta, kamar yadda duk muddi za a ba miskini, kuma ya danganta da menene mutum ya kai ga kansa, tunda shi ma sai an sami mai adalai guda biyu waɗanda za su kai ga, ko malamai guda biyu wanda za su shirya da abin su ce mai kai su ce kaza za ka yi. In ko ba kai ga wannan ba, shi ne za a kai ga yin azumi. Shi ma azumin ya danganta da mai mutum ya ɗauko. Wannan an ce duk dan a koya mutum hankali akan abin da yake yayi. Yasa bil jumla kai abin da ake so mutum ya ɗau ibada yana yi, sai ya sakandamtu, ya zo waje kyakkyawa, ya zo waje maɗaukaki, ya zo waje neman lada. Kamar ayar da za a tashi gobe da izinin Allah. Na so na haɗe kai gaba, to sai dai in fito da wannan S yana da amfani. To shi ko in ka ja da yawa sai lokacin ya ƙwace, ban fiye son lokacin ya ƙwace mana ba. To amma kuma hukuncin ya zauna a kanmu. Ita kuma za ta nuna maka muhimmancin dosar wannan ɗakin. Shi ne za ka ji malamai sun ce mawanka ce. Duk wanda yake son ya je yi wanki da jikinsa, da tufafinsa, da zuciyarsa, to ya nufi wannan ɗaki. Saboda haka shi yasa kafin ma a je, to duk wani abu da ka san za ka aikata na kamar ba haka ba, ka ajiye shi. Taɓa wani, hatta dabba, hatta tsuntsu, duk ba za a yi ba. Amma musulunci ya kyautata, in wani abu ya tasan ma sai ka ije shi, ba za a ƙyale ba. Saboda haka wani ada fahimta ƙiballahu min ko wanda ya koma kuma Allah zai azabce shi, to Allah ya kiyashe mu. To shine sai kuma aka zo aka yi wani tasamuhi, abin da ke cikin kogi nan kuma an yi ahuwa. Shine ya ce uhilla lakum, nan ne ko an halatta ga sha'aninku ya ku mutane ko ku jama'a ko kuma masu harama da hajji, saidul bahar, ku farauci abin da yake cikin kogi. Gashi nan ko muna da tekuna da yawa, ƙoramu da yawa a duniya, bayan Kulzum, masu magana suna Red Sea da makamantansu. In ka shiga map ko ka shiga Google ɗin suke faɗa, da yake ilimi duk ya tattaru sun naɗe a can, za su nuna ma kuma kaga ikon Allah. Kusan yalwar kogin ma ya fi ban ƙasa yawa. To kuma Allah ya huwace kamar yadda aka yi komin Annabi Nuhu, to kuma Allah ya buɗe fasaha ga al'umma suna hawa don kaiwa ga biyan buƙatu, kamar yadda wasu ayoyi suka ambata, a je ƙasa kaza a dawo waje kaza. To za ka iya zuwa kuma ka jefa fatsarka ko ka shiga ka iyo ka kamo abin da kake so ka kamo, ko kana cikin hali da harama da hajjin, wannan an maka ahuwa in na kogi ne. Ina aka ce uhilla lakum saydul bahar, wato kogin da yake cikinsa, ka san shi kogi in ka ɗebo ainihin ruwan nasa milhu ne, gishiri ne da shi, in dai tekun ce milhu ne, ba zaƙi ba ne, ba azbun faratun ba ne. Sai dai inda ka je ka tadda azbun faratun haza Milhun ko ujaj, domin Allah ya hikimarsa a wani waje, amma sun ɗauko a taskace wa duniya, haza azbun faratun wa haza milhun ujaj, ga su kuma ba sa haɗuwa. In ka ɗebo wannan ka zuba, sai wannan ya fita ya koma wannan, in ka ɗebo wannan ka zuba, sai wannan ya fita ya koma wannan. Hikimatu min Allah. Shine suke cewa na al'abar sai ka same shi milh na kogi ne, ina da zartsi, ba da daɗi. Na bohol ya ɗan fi shi amma bai kai shi ba. Na sama daɗi ne da shi sosai, na dutse daɗi ne da shi sosai, shi ake matsowa a zuba a, ya sunansa, suwa, su faru, su waye shi, ko a tafi ƙasa a fasa dutse a tsotso a dinga siyarwa da jama'a. In an sha yana da amfani. To shahidin kifin ko duk dabbar da take ciki shine aka ce a ci wannan mai kama da mutum, tsagi mutum, tsagi kifi, tunda a ciki take, a ciki take rayuwa. Wasu suka ce iya a ci shashin kifin, ba a ci shashin mutum ɗin ba. Wasu kuma suka ce a kauce wa shubaha. Ai ana samu ko? In baka sani ma dai ana ɗauko hoton. Da ne ake tatsuniya ake ji, amma yanzu bincike ya sa ana ganowa. Nasara sai je bakin kogi, sai kafa abin ɗaukan hoto, sai bar shi ya kwana. Inda wannan masu jiki mutum, jiki kifi, sai su fito suna yawata. Abin ɗaukan hoton sai yana ɗauka. In ya gama, suka gama, ya ɗauke abin sai ya duba ya gani. Hatsabibancinsa ya sa har ma yana tunanin hayi ta yi, ya je ya kama dan su yi sabo. To ana yi. Su mai kilabu da ake faɗa da wani aljan gashi nan kwanaki ma wani bincike can da muka dinga har hoton aljan sai da aka saka masa abin ɗaukan hoto, shi bai san ana ɗaukan hotonsa ba. Kuyu ga idan ana kallon sa. Ai nasara ɗin nan sai a hankali. Allah ya iya mana. To gashi nan yana yin kazan gidan gona ya zuba mata baɗi. In ya zuba baɗi ta sha sai kaga ƙwai ya fito. A'a, to in ba Allah ba zai wannan ko ba haka ba? Amma kuma ba za mu ga mamaki ba, tunda shi tun ya ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta ko shi nasa mu'jiza, su kuma nasu gashi nan gashi nan dai. Allah ya iya mana. To saboda haka abin da ake kaiwa ga kan nasu an halatta muku wannan. Shine aka ce idan kun ɗauko komi tsawon zamansa, ko da ko yana fitowa i rayuwa a ban ƙasa, amma sai dai abin da yake yi gaba ɗaya ɗaukake a cikin kogi ne, to ya halatta, kamar kifi da makamantansu. Shine suka ce akwai abin da yake samun saɓani a ciki, idan ya zauna a ciki sai kuma ya fito i yawo. Sai suka ce akwai mafita, duk abin da yake ƙwai a cikin kogin, ya ƙyanƙyashe a kogin, to ɗan ciki ne. An gane? In dai zai ƙwai a ciki ya ƙyanƙyashe, ɗan ciki ne. Amma in ya zama ba zai ƙwai a ciki ba, sai dai ya fito ban ƙasa i ƙwai, i je kuma kogin i wataya, to ba ɗan ciki ba ne. Wa zai ban misali? Kada a ciki yake komai, i zo bakin taɓo da taɓan da kogin, ko yana yi a daji ne ƙwan? Mu tsaya ma kan kada ɗin dai misali. Da kyau, wa ya faɗa? Agwagwa. Agwagwa shine cikakken misali. Agwagwa sai ta hau kai ta yawo, ko ba haka ba? Amma tana shiga ciki ta yi ƙwai ta ƙyanƙyashe? To ba 'yar ciki ba ce. Ita 'yar ban ƙasa ce. An gane? Duk da haka wasu suka ce sai a kauce mata ita ma. Amma suka ce an kama ba laifi. Daga malamai suka ce su kuma kamar farin da ka kawo ɗazu. Suka ce na ban ƙasa ne. Su ma ba za a ci ba. Ba a ban ƙasa suke yawo ba. Ga su nan su tashi su faɗi, za ka ce su ma ba za a ci ba. In ba a manta mun biya wata ƙadiya a Muwaɗɗa ko? An sa Ka'abul Ahbar ya zama Amma wani lokaci sai aka samu wani abu.
Na Umar radiyallahu anhu za a tafi aikin hajji, sai sa amirul hajji Ka'abul Ahbar, wannan malami ne Yahuda masani, a lokaci yana cikin tafiya da gayya, tunda a baya nan samu tinja-tinja nasa, amma dai yana kan hanya kuma ya dawo. An zo bakin kogi a daji, sai ga fari suna tashi, ana buƙata, sai ce ku mamako duk ku gasa ku ci, ku buge ku gasa ku ci. Aka ce a ka sani fa an hana taɓa abin da yake ban ƙasa. Ya ce a ku ci ba komai. To tunda izinin shugaba ne akwai biyayya, sai suka mamake suka gasa suka ci. To masu kiyaye magana da aka dawo za a ba da saƙon tafiya, sai a ga na Umar aka ce ga wani abu da Ka'abul Ahbar yi, shi ne sa shi gaba yake tuhumarsa da sanda, yana ce ya ka saba doka. Sai ce ya amiral muminin, ba doka na saba ba, abin da na ce su yi daidai suka yi. Ce to sai ka yi min bayani. Shi ne sai ce ai su ainihin halittar fari, farin da aka gan suna tashi, ya ce asalinsu numfashin kifaye ne. Idan kifi yawo a cikin teku ya ƙoshi, to idan yana son zai huci numfashi ya amfana, to sai zo bakin kogi sai wani haka hut, to ya huce wani abu na amfanin jikinsa ko lafiyar jikinsa ya fita. Kamar dai ka je, kamar ka ce masu shakan oxygen namu haka, masu nitrogen haka namu. To shi ma in sun so wannan sai zo bakin kogi hut hut hut. To ashe in sun wannan sai kwaikwaye a wannan nau'in sai su faɗa a bakin teku. In suka bazu wannan kwaikwayen, kasan teku tana kawowa tana janyewa. To in ta janye sai wajen ya ɗan busasa. In ya busasa su kuma ina sai su tashi, su ba cikin kogi ba, su ba ban ƙasa ba, amma asalin su 'yan ina ne? Su 'yan kogi ne. To idan kogin kuma ya sake wa, sai ya sake ambalewa, sai ya jiƙa su, sai ya sake koma, sai su koma ƙyanƙyasa, sai su soma kuma haɗa halitta. Sai ya ba su wani lokaci sake ahowa, sai ga yanmu, ma'ana numu, suna daɗuwa. Can kuma sai ga sun soma tashi fu, sai su faɗi. Don aka ba su da wannan dashin kuma can ya sake busu a jiƙa, sai kuma sai ya ba su. Baka ane ba kawai sai ga sun tashi kuma ɗu, kamar abin da za a ce irin na ɗango ɗin nan. To ya zama daga ina suke kenan? Daga kogi. Shine ya kalle shi, ya kalle shi, ce ikon Allah. To sai mu ƙyale ku malaman Yahuda, an ce ba ma gaskata ba kuma ba ce in kun bincike ba haka ba ne. To kaga wannan falsafa ai ba za ka iya cewa ba haka ba ce ba. To saboda haka idan an kawo wannan aka ce wanda ke cikin kogi an hana ku amfani da shi, amma na wanda yake ban ƙasa an hana ku amfani da shi, amma na kogi ya halatta ku amfani da shi. Mata'an lakum wa da'amuhu, abincinsa mata'an lakum, abincin ku ne, an gane? Wani sayyara haka na matafiya. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi ya aika sahabbai da suka je suka tada wani kifi, aka dinga ɗiba ya faɗi haka. Ka san kifi za ga halitta ikon Allah, cikin Riyadus Salihin ya kawo ko za ga ikon Allah. A iyakan kawai sai da sama da mutum 60 suka dinga ɗiban mai, man da kowa sai da ya ishe shi, bayan kayan nama jigida jigida. In kana son ka ga abubuwan da suka shallake hankali, to shiga cikin kogi, dan za ga abubuwan da suka canja maka tunani. Don za ka iya kamowa babu ƙofa a buɗe take, in ko ba za ka iya ba shi. Kwanaki da daɗewa nan mun taɓa magana da Alhaji Isa, ce a Lagos aka yi wani abin al'ajabi, ba manta ba, wani ko kada ko menene ne ko kifi ko menene ishan ko haka hanya, sai aka ce ya mutu. Mutane aka yi ta ɗiban nama, aka yi ta ɗiban nama a bayansa, aka yi ta ɗiba. Shi ba ku ga iya jikinsa ba, sai zama ya zama kasan in ya ƙasaita ya ƙasaita sai ga kamar irin jirgin nan na sama. Sai da jama'a in ka to ka da mai mota, kai ma ka ɗebo nama, ya ce shi ma gashi. Sai da jama'a suka sakankace suka dake a kansa, da ya wani juyi haka ɗu sun kawai sai tafi da jama'a makabarta ke da. Lallai mu kiyaye Allah.
A'a, don ka tafi sama fa haka za ka yi ta gani, haka a kogi. Allah da baiwa yake. To saboda haka, to ga dokan nan kuma duk gaba ɗaya abin da aka faɗa, wa hurrima alaikum saydul barri, an haramta muku farauta abin da ke ban ƙasa. Ai duk gaba ɗaya zancen shi ne wannan ko? Ma dumtum huruma, in dai ku kuna masu harama da haji. Ka san ka tafi ya danganta lokacin da ka ɗauka, mai tsaho ne ko mai sauƙi. Akwai lokacin da za ka tafi ana gobe Arfa. Akwai lokacin da kake wata ƙasa ka ce kai za ka hawa Arfa, duk ana samu. Kai ko daga ofis ɗinka ko daga inda kake, Allah ya baka wadata, arziki ya kankama, sai godiya Allah. Ka ɗau haraminka ka sa a jaka, ka yi wanka, ka sauka inda ka sauka, ka je ka tsaya Arfa, a to Muzdalifa da kai, a kwana a to Mina da kai, a kwana a to Ka'aba da kai, a dawo da kai Mina, ka gama aikin hajji misali. To a iya wannan ɗan zangon da ake so, so ake ka sakandamtu kawai, ka zama sak. Duk wanda ya taɓa ka, duk wanda ya maka wani abu, duk abin da gani, wala rafasa, wala fusuqa, wala jidala fil hajji. Wannan na ba da mai tsada kenan can, domin akwai manya ko mawadata a sama, ko kuma 'yan birni kamar namu a nan, suna da nauyin aljihu, shaf shaf sai su gama sai su dawo. Akwai kuma wanda zai tafi kamar na ya ce shi so yake wataya cikin al'umma, kamar za a je na Pilgrim, ya ce shi kenan za a fita ranar 4, a ranar 8, 8 ko yawmut tarwiya, a fita a je a Mina, a tafi a je a Arfa ranar 9, a to Muzdalifa ranar 10, bayyana a Makka, a yi sallah, ka dawo Mina. An gane, ka zauna kuma ka ci gaba, ka jifa kwana 1, ka jifa kwana 2, ka sauke. To duk dai in dai da wannan uniform ɗin a jikinka, babban abin da ake neman ka, ka zama sak. Duk wannan dokokin kaka yadda ka keta su. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Da muka yi hajji na ga yadda al'umma take, nace sadakallahu azim. Wani mai sauƙin kai, wani mai zafin kai, wani in ka gan shi shi da za a bashi da mutum uku bakwai duk make su zai. Ga lafiyar jiki, ga tsayi, ga sauti, ga watakila wani isasshe ne a wani waje, amma wani ya zo ya taka shi, an ce kakka tanka. Ko ba haka aka ce ba? To haka dokokin sai an gama kuma wannan jama'a da Allah ya haɗa, sai ga an tafi kalau. To abin da ake so mu kiyaye kenan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wattaqullaha allazi ilaihi tuhsharun, ku tsoraci Ubangiji wanda duk gaba ɗaya wajensa za a tara ku, kowa kuma a yi masa hisabi kan abin da ya aikata. Ya Allah gafarta mana. Allah ya mana muwafaka. Allah ya amsa mana. Alhamdulillah. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أحل لكم صيد البحر وطعامه.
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 متاعا لكم وللسيارة.
متاعا لكم وللسيارة.
متاعا لكم وللسيارة.
متاعا لكم وللسيارة.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
وحرم عليكم صيد البحر ما دمتم حرما.
صيد البر، an gane? وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Muhimmiya. Idan ana abu makamancin wannan, to mutum ya ɗan dinga buɗe ƙwaƙwalwarsa, yi wa abin fayil ya ajiye. In ba ka yi aune ba, sai ka tafi haji, sai ka samu mota guda. Wannan ya biya wa 'ya'yansa ko 'yan uwansa ko wani nasa ko kuma haka dai, an gane? To sai ga wani ya tashi ya ce da kai, to yanzu kuma me za a yi? Ina fata an gane. Bai fa san gaba ba, bai san baya ba. Wani ko ya biya a littafi, to in ya je wajen kuma shi ma sai an ja hannunsa. Alhajin da ya saba kuma yana biya littafi, yana ji abin da ake faɗa, to shine da sauƙi. An gane? Mun yi tafiya wa mutum 50 malamai daga Kano. An je an yi umara, an yi ɗawafi. Ba sai mu je mu yi sa'ayi ba. Sai wani malami ce ne shi sai mu tafi gida ko? Na? Ba manta yi ba, wajen ne masa gingingin. Ka fahimta? Shi gani ke tunda ya gama zaga Ka'aba ya gama komai kuma. To misali sai ya manta, ko da ki manta ina da uzuri. Da muka biya Muwaɗɗa sai na ce idan ka zo Ka'aba ka kewaya ta kewayo uku da sassarfa, kewayo huɗu da a hankali. In ka ɗaga kanka daga saitin ƙofar Ka'aba ga ƙofar Safa, sai ka tafi ka je ka yi sa'ayi, sai ka dawo daga Safa zuwa Marwa ka koma. Na ce tsakanin gu kaza ma daga can taku kaza ne. Wannan a Muwaɗɗa muka yi aka wuce. Nan da muka soma sauka a Makka, muka gama ɗawafi, na kalla na ga ƙofar Safa, da na hau can tsaya sai na tsaya. Akwai ɗazu ko masu tafiya yau da gobe, sai na ce kana ina? Sai ce gani. Na ce zo mu tafi. Sa daga nan na ɗauka in na tafi can inda za ni, ai ban taɓa zuwa ba ko? Ban san inda yake ba. An gane. Sai da muka dinga zuwa ya ce to ga inda aka ce a ɗan tattaka a wajen ci, na gani, sai mu ɗan fita da azama. To da na je can na gani, to a nan ne na ilimi, amma ai ban taɓa taka wajen ba. To shi yasa nake cewa an ana mutum ya dinga saka abun a kwakwalwarsa. In ka je sai ka dawo, in ka koma sai ka yi haka. Amma ba kai ba, balantana yanzu Makka da ta zama an daɗa fankata ta. Sai ka ga kana zuwa, sai ka je kana ya ma to abu ya kwan ciki kuma. Ko kuma ka samu wanda zai saba ka a wata masaba. In wani ya je ce ya kuka yi ne, sai kuma ga abin ya zama daban. To shi yasa ko ga ka ji hukunci sashi amala zai maka amfani insha Allah. Allah ya mana muwafaqa. Na'am. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه
Na'am.
متاعا لكم وللسيارة.
Na'am.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Allah.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Na'am.